Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo, Assalamu alaikum. A yau muna Juma'a, 9 ga watan Zulƙida, shekarar 1445, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Mayu a shekarar 2024. Ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni, Rukayya Musa Muhammad. Ministan makamashi a Najeriya, Adebayo Adelabu, ya ce ƙarin kuɗin lantarki da aka yi a ƙasar an yi ne da nufin rage wahalhalu da tsadar rayuwa da mutane ke ciki. Ministan ya bayyana haka ne a wani taro da aka yi a Abuja. Ya ce duk da ƙarin da aka yi a kuɗin lantarki, ana samun wuta a arha bisa la'akari da yadda ake ƙona man fetur da dizal don samun hasken lantarki. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya, ASUU, ta yi barazanar dakatar da ayyukanta nan da makonni 2 muddin ba a biya malaman basukan da suke bin gwamnatin tarayya ba. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Emmanuel Osodoke ne ya bayyana haka. Ya ce gwamnati na bayar da maƙudan kuɗaɗe a ayyuka daban-daban, amma abin takaici ne yadda ta gaza biyan malaman haƙƙoƙinsu. Shugaban Hukumar Yaƙi da Cin Hanci mai zaman kanta a Najeriya, ICPC, Dr. Musa Adamu Aliyu, ya ce talauci da rashin ilimi ne ke haddasa yawan ta'addanci da ake fama a Najeriya. Dr. Musa Adamu ya bayyana hakan ne a wani taron masu ruwa da tsaki da aka yi don ganin an daƙile ayyukan ta'addanci. Ɗaukar nauyi da yaɗuwar waɗanda aka yi a Abuja jiya Alhamis. Majalisar Dattawa ta zartar da ƙudurin doka na kafa hukumar raya jihohin yankin Arewa maso Yamma. Majalisar ta zartar da wannan ƙudurin dokar ne a ranar Alhamis bayan Sanata Kaka Shehu, shugaban kwamitin ayyuka na musamman, ya gabatar da rahoton kan ƙudurin. Babban mai shari'a a jihar Kano, Dije Abdu Aboki, ta sanya hannu wajen sakin mutane biyar da aka ɗaure a gidan gyaran hali na Goron Dutse a wani yunƙurin rage cunkoson gidajen yarin garin. Daga cikin waɗanda suka shaƙi iskar 'yanci akwai wanda suka shafe lokaci mai tsawo a gidajen gyaran halin ba tare da an gurfanar da su a gaban kotu ba. Kamfanin jiragen sama na Emirates ya sanar da cewa zai dawo jigilar fasinjoji a Najeriya daga 1 ga watan Oktoba a shekarar 2024. A cikin wata sanarwa da ya fitar, kamfanin Emirates ya ce zai dawo yin jigila a Legas, inda zai rinƙa kai fasinjoji zuwa Dubai da sauran ƙasashe 140. Ma'aikatar ma'adanan ƙasa ta jihar Niger ta damƙe wasu mutane 30 da ake zargi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Daga waɗanda aka kama, 12 maza ne, takwas daga ciki suna da ƙarancin shekaru, haka kuma akwai 18 mata wanda su ma akwai masu ƙarancin shekaru a cikinsu. Duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na Matashiya TV. A madadin wacce ta sada ni da kuwa, Amina Tahir Muhammad, sai wanda ya tace, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na gabatar, Rukayya Musa Muhammad, nake cewa mu wani lafiya.